Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Na 17 a shekara. Sakonmu ita ce ikon addu'a da addu'a a madadin waɗansu. Ikon addu'a da addu'a a madadin waɗansu. 'Yan uwa maza da mata a cikin Kristi, sakonmu na yau a cikin karance-karancenmu ya rataya ne a kan lokacin da muke ɗauka a cikin addu'a. Mu da yin waɗansu addu'a. Sau nawa muke yin addu'a? Menene addu'a da matsayinsa ga waɗansu? Tarbiyyar mutane da bangaskiya ga Allah mai iko duka, Mahalicci, wanda ke da iko tsaro da ba da ma'ana a cikin rayuwa. A matsayinmu na masu bi, bangaskiyarmu ga Allah yana tafiya ne tare da ayyukokinmu. Domin tabbacin bangaskiyarmu ga Allah, muna bukatan kamanninsa ta addu'a. Addu'a ya zama tabbacin bangaskiyarmu ne da Allah. Idan har ba mu cika da rayuwar addu'a ba, muna ba da dama ga jarabobi kenan a rayuwarmu. Mutanen Saduma da Gomorata a cikin karatunmu na farko ya nuna cikakken rashin biyayya. Idan mutum baya addu'a da ƙaunar Allah, rashin addu'a yakan sa mu kauce daga hanyar Allah, mu yi tafiya ba tare da sanin inda za mu bi ba, sai mu zarce da shaurayen duniya da zunubai. Amma Ubangiji zai ajiye zunubanmu har abada? Ubangiji zai manta da ƙaunar mutane? A'a, Zabura ta ce, idan kai Ubangiji za ka riƙe zunubanmu, to, wa zai yi tsira? Tabbas, idan Ubangiji zai riƙe laifofinmu, za mu hallaka. Shi ya sa Ibrahim ta fahimcin ƙauna Allah da jinƙai, sai bai yi shiru da ya'anin Saduma da Gomorata ba, amma ya yi addu'a a madadinsu. A wani lokaci muna da saukon kasawa ta wurin yin addu'a. Muna buƙatar wani ya yi mana addu'a. Abin da Ibrahim ya yi wa ƙasar Saduma da Gomorata. A cikin bishararmu mun ga yadda almajiran Yesu suka ce masa ya koya musu yin addu'a, domin addu'a abu muhimmanci ne gare mu da gidajenmu. Addu'a ya zama magani gare mu. Mukan yin addu'a da muna rashin lafiya ko wani tsanani, bayan wahala sai mu manta da addu'a. Addu'a takan haɗa zumunci da Allah. Don haka ina roƙonku, bari addu'a ya zama aikin yin a gare mu kullum tsakaninmu, kuma yakan kawo mana salama a zuciyarmu. Bari Ubangiji Allah ya sa maganarsa a rayuwarmu. Amin.